بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, ina mana barka da wannan lokaci. Ina fata Allah madaukakin sarki ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi, kuma ya ƙara tabbatar da mu akan wannan hanya nasa madaidaiciya. Insha Allah ta'ala a yau muna ɗauke da hadisi wadda hadisi ne mai matuƙar muhimmanci, wadda ya zo a cikin littafin nan na Uyun Akhbarir Rida alaihi salatu wassalam, wadda a babin ruwayoyin da aka karɓo daga shi Imam Rida alaihi salam a ƙarƙashin ruwaya ta 21, muna ɗauke da wata hadisi ko wani hadisi in mun mai da shi namiji, ko wata hadisi in mun ɗauke shi a matsayin mace, wanda wannan hadisi ne da yake da matuƙar muhimmanci musamman gare mu matasa, saboda zaka ga matashi a rayuwansa, musamman wanda yake intima'i, yake karkata zuwa ga addini, zaka ga cewa bai jin daɗin ko da yana aikata sabo. Duk da dukanmu ba masumai ba ne, muna ma'arazi na sabo, amma zaka ga bai jin daɗin cewa yana aikata sabo. Inda da yadda za a yi ya bar sabo shi yana so. Ta yadda wannan ne ma zaka ga cewa in mutum ya yi sabon ya zo ya yi istighfari, ta yadda za mu gata a cikin Alkur'ani mai girma Allah maɗaukakin sarki yana cewa inna Allah yuhibbu tawwabin, Allah maɗaukakin sarki yana son masu yawaita tuba. To kaga kenan tuba wani abu ne mai matuƙar muhimmanci. Me yake kawo tuba? Shine mutum ba wai yana so ba ne ya aikata sabo ɗin, abun ne ya fi ƙarfinsa, ko kuma ya zama da cewa a dole ba yadda ya iya, ko kuma abun da ya kama da haka, ko shaidan ya yi galba a kansa. To kaga yanzu inda za mu samu misali a matsayin mutum na matashi a ce yanzu akwai wata hanya da zai zama da cewa ya fi ƙarfin shaidan, alal aƙalla ya zama da cewa shaidan ba zai kai shi ya baro shi ba, akwai wannan hanyar. E lalle wannan ruwaya ta ba mu mafita, wanda in mutum ya tsaya ya yi duba a wannan ruwaya da kyau zai fahimci cewa lalle akwai hanya, akwai makamin da in dai ya riƙe shi to insha Allahu ta'ala zai zama ya cika burinsa. Wadda wannan ruwayan cewa take yi, kamar yadda dai muka sani, kafin mu karanta ruwayan, Allah madaukakin sarki ya riga ya gaya mana a cikin littafinsa, tunda dama za mu kaddamar da aya kafin hadisi ko da a babin tabarruk, duk da cewa wancan shine asali, ita ayan Alkur'ani mai girma kenan. Allah madaukakin sarki yana cewa a cikin Alkur'aninsa, bismillahir rahmanir rahim, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Lalle sallah tana hani zuwa ga aikata alfasha da kuma munkari. Don haka wannan me zai baka kenan, me zai fahimtar da kai? Duk lokacin da ka ga mutum yana aikata alfasha ko kuma yana aikata munkari, to ɗayan biyu: imma baya yin sallah na farko kenan, ko kuma a sallansa akwai ƙura. Ba wai kuma ana cewa ne in mutum yana sallah zai zama masumi ba, a'a, alal aƙalla dai zai zama yana da taka tsantsan kuma yana da tsantseni a son ransa, da gangan ba zai yiwu ya aikata haramun ba. Wannan kenan. Wanda wannan ayan in mun lura za mu ga tana ba mu makami ne mai girma da za mu yi amfani da shi domin ya zama na cewa mun kaucewa alfasha da munkari. To sannan kuma wannan ruwaya tana bayani ne akan wannan aya ɗin. Kenan wannan ruwaya da za mu karanta tana fassara wannan aya ne da muka karanta ɗin. Wadda hadisin daga Imam Rida alaihi salam yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, isnadi kuwa kamar yadda muka sani a cikin ruwayoyi hadisan a'imma alaihi salam, in kana neman isnadin su to yana dangantawa ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan daga mahaifinsa zuwa ga mahaifinsa, shi ma daga mahaifinsa har zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa alihi. To ruwaya cewa take yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce la yazalu shaytanu zar'an min almu'min, shaydan ba zai gushe ba yana tsoron mumini. Shaydan ba zai gushe ba yana tsoron mumini. Kaga wannan me zai baka kenan? Yanzu can da Allah madaukakin sarki ya ce maka sallah tana hani zuwa ga alfasha da munkari, dama me zai kai ka zuwa ga alfasha da munkari? Shedan. Kamar yadda dama yayi alkawari zai batar da bayin Allah, sai dai waɗanda yayi istithna'in su ya cire su, wadda su ne mukhlisai daga cikin bayin Allah.
Shedan ba zai gushe ba yana tsoron mumini. To kaga kenan tunda shine zai kai ka zuwa ga aikata alfasha da munkari da sabon Allah, to kuma yanzu ya zama na cewa yana tsoron ka, kaga wannan zai tabbatar ma cewa ka kuɓuta kenan, ba za ka aikata alfasha ba, ba za ka aikata munkari ba. Baya ga haka, kaga in ya zama shedan yana tsoron ka, kaga falillahi hamdu, kana da makami kenan da zai zama na cewa ka kare kanka. Wannan kenan. Sai yake cewa to yanzu shedan ba zai gushe ba yana tsoron mumini, da wani makami, me zai aikata, me yake da buƙata in yana so shedan ya zama yana tsoron sa? Sai yake cewa ma hafaza ala salawatil khams, matuƙar ya kiyaye sallolin nan guda biyar, waɗanda su ne sallolin wajibi, waɗanda su ne Allah madaukakin sarki yayi ishara zuwa gare su cewa sallah tana hani zuwa ga alfasha da munkari. To ga wannan ruwaya tana fassara wancan ayan cewa kai abunda ma yasa Allah madaukakin sarki ya ce sallah tana hani zuwa ga alfasha da munkari shine mene? Shine duk wanda yake kiyaye sallolin nan guda biyar, to shedan zai zama yana tsoron sa. Kaga in shedan ya zama yana tsoron mutum kuma a matsayinsa na mumini, to kaga da gangan ba zai yi ya je ya aikata sabo ba, ba zai yi ya aikata alfasha ba, ba zai yi ya aikata munkari ba. Dama yaudara ne da kuma zolaya na irin na shedan yake kai mutum zuwa ga wannan al'amari din. To yanzu kuma ya zama na cewa ya fi ƙarfin shedan, shedan yana tsoronsa, to kaga falillahi alhamdu sai ya zama na cewa ba zai aikata ba. To wannan kaga kenan makami sharadi shine kiyaye salloli guda biyar. Matuƙar kana kiyaye sallolin nan guda biyar, kana yin su, sannan kuma ka koma wurin malaman fikihu, ka karanci sharuɗan sallah, yadda ake sallah, muƙaddamomin sallah irin su alola, tsarki da sauransu, ka yi sallan yadda ya dace a shari'a, to shaidan zai zama yana tsoronka. Saboda zai iya yiwuwa ya zama na cewa kai kana sallah, ko kuma in ce tunda da Allah ba kiyaye sharuɗa kake ba, kana dungure da sunan sallah, baka kiyaye sharuɗan sallah ba, baka san yadda ake sallah ba, kana yin abun da kaga dama ba tare da ka je ka karanta ka ga yadda ake sallah a shari'a ba, kana aikata wasu kurakurai, wala Allah ma sallan ka a ɓace yake kai baka sani ba. To kaga sai ya zama na cewa mene, kai ka gina cewa kai kana sallah, amma kuma sai kaga kana aikata sabo da gangan, sai kaga kana irtikabin ma'asi. To kaga Allah ya tsare mu, zaka ga cewa to wannan kuskuren zai koma zuwa gare ka ne, matsalan zai koma yana zuwa gare ka ne, ba wai ayan nan bace bata faɗi daidai ba, wa iyazu billahi, ko kuma wannan ruwayan ba daidai take faɗa ba. Kai ne zaka koma ka bincikanka. In kaga cewa kana sallah sannan kuma kana aikata sabo da gangan, tunda kamar yadda muka sani, Allah madaukakin sarki ya halicci mutum ya bashi cikakken zaɓi, yana da ikhtiyari kenan. Mutum akan abun da zai aikata yana da zaɓi, Allah ya yarje masa ya aikata abun da yake so, saboda wannan duniya wuri ne na jarabawa. To amma zaka ga cewa akwai bambanci tsakanin abubuwa guda biyu. Akwai bambanci tsakanin mutum ya kama ka ya ce ba za ka aikata sabo ba, akwai da kuma ya zamana cewa da gangan kai ne ba za ka iya aikatawa ba. Yanzu kamar misali wanda aka sa shi aka ɗaure shi, aka ɗaure hannayensa, aka ɗaure, ba yadda za a yi mutum in dai shi ne da gangan yake so ya yi sabo, to ko an ɗaure hannunsa da ƙafansa zai yi sabon da harshensa, sai dai a ɗaure bakinsa. To in an ɗaure bakinsa kuma zai raya a zuciyarsa, duk da ita zuciya ita ma muhalli ne na abun dubawa sosan gaske. To kaga in dai mutum shi ne da gangan yake so ya yi sabon, to ba yadda ka iya da shi, wannan dole zai yi kayansa, duk yadda ka yi da shi zai yi. To amma a matsayinka na mumini, musulmi, mumini, multazimi, kai ba so kake kai sabon ba, sai dai kana yi wani lokaci saboda zaulaya da yaudara irin na shaidan. To yaya za ka yi ka kukuta daga wannan matsala din? Gashi Alqur'ani ya baka mafita cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ruwaya ta fassara maka me yasa sallah take hani zuwa ga alfasha da munkari, take gaya maka cewa to ai saboda shaidan zai zama yana tsoron ka. Kaga ko in shaidan yana tsoron ka, to ba zai kusance ka ba bare ya raya maka cewa ya masu waswasin sabon bare kuma ka aikata. Kai kuma a matsayinka na mumini dama da gangan ba za ka je ka aikata ba. To kaga wannan kenan. Sai kuma ruwayan ta ci gaba da cewa abun da yake da hadari wadda ake fadawa zuwa gare shi,
Yake cewa fa idza dayya'ahunna,
idan ya zama na cewa mutum mumini ya watsar da sallah, ya lalata sallah, ya yi wasa da sallah, ya walakanta sallah, baya iltizami da sallah, bai kiyaye sallah ba, to a wannan lokacin me zai faru? Sai yake cewa tajarra'a alaihi. To a lokacin shaidan zai samu jur'a a kansa, zai zama na cewa shaidan ya samu ƙarfin gwiwa da ƙwari da zai iya tunkaransa ya masa waswasi ya sa shi abin da yake so ya sa shi. To kaka kenan in ka yi wasa da sallah, Nan ne kuma shaidan zai samu daman bi ta kanka. Kamar yadda zamu ga cewa Bahaushe yana da wata karin magana wadda yake cewa da wasa da yaro gwanda kwana da yunwa. To in kana so ka sanya shaidan misali a matsayin yaro, to ka riƙe sallah. Sai ya zama ba dama baka wasa da shi. Duk da wannan ba ana magana ne akan ingancin wannan karin maganan ta inganta ko bata inganta ba. A'a, almuhim dai mun san mene ake nufi da wannan karin maganan, saboda in baka yi wasa da shi ba, to wasan da bai dace ba kenan. In baka yi wasan da bai dace ba da yaro, ba zai rena ka ba. To sannan kuma in baka bar sallolin nan guda biyar ba, shaidan ba zai rena ka ba. Kaga in kuma bai rena ka ba, to ba zai zo yayi waswasi a kanka ba, ba zai ma abun da ya ga dama ba. Zai zama yana tsoron ka, wanda yake tsoron ka kuma ba zai ma kusance ka ba. Wannan kenan. To shi yasa yake cewa fa idza dhaya'ahunna, idan ya lalata, idan mutum yayi wasa da sallah, bai kiyaye sallah ba, kamar yadda aka faɗa a farko, in bai kiyaye ba, to sai ya zama da cewa tajarra'a alaihi, sai shaidan ya samu jur'a a kansa. Yanzu shaidan yana da ƙwarin gwiwan da zai tunkare shi, yayi masa abun da ya ga dama. Wa auqahu fil adha'im, sai ya zama da cewa ya jefa shi zuwa ga waɗannan saɓanni da ba a fata. Allah madaukakin sarki ya tsare mu baki ɗaya. Yana da kyau mu kiyaye wannan nukuɗa ɗin. Akwai bambanci tsakanin Allah ya hana ka saɓo ta hanyar shi ya kame ka. Allah madaukakin sarki ƙadir ne, zai iya kame zuciyanka, ya kame bakin. Ga mala'iku misali, kyakkyawan misali kenan ga mala'iku. Za mu ga cewa mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa sabawa Allah akan abun da ya umarce su. To kaga wannan, me yasa ba sa sabawa Allah akan abun da ya umarce su? Saboda haka Allah ya halicce su. Ba a halicce su da ɓangare biyu ba, an halicce su ne ɓangare ɗaya shine ɗa'a. Ba su da zaɓi na, ba su da malaka na yin sabo, ba su da ɓangare na, tunda kamar yadda muka sani malamai suna bayanin cewa mutum ya haɗa abubuwa ne guda uku. Yana da sifofin da dabbobi suke da shi, sannan yana da sifofin da mala'iku suke da shi, wadda in muna sauraron jawaban jagora za mu ji cewa yana bada wannan misalan da yawan gaske, wadda Allama yana cewa shi mutum in ya zama na cewa, wadda shi ma ya karanta ne a ruwaya, a karatu ne, ba wai ya faɗa daga gare shi ba ne, in ya zama na cewa mutum ya biye wa ɓangaren da yake da shi na dabbobi, to sai ya zama ya fi dabba kaskanci. Saboda mene? Saboda shi an ba shi hankali. In ya zama ya biye wa ɓangaren da yake da ɓangare irin na mala'iku, sai ya zama ya fi mala'ika. Saboda mene? Shi an haɗa masa da ɓangaren dabbobi kuma bai biye wa ɓangaren dabbobi ba. To kaga wannan abu ne da ya kamata mu lura da kyau mu gane. Ba wai Allah ya yi mu a matsayin mala'iku ne shi ne ba za mu yi sabo ba. A'a, duk girman mutum, duk matsayinsa, ko yaya yake, tun daga kan annabawa har zuwa ƙasa, inda ba wadda aka yi wa salbin aka ƙwace wa zaɓi, kowane ne, in dai mutum ne da aljan, to suna da zaɓin su yi ko su bari. Allah ya ba su wannan daman. Kaman kai ne mutum ya saya maka mota ya baka ki, kana da zaɓin ka hau ka bugi gini, kana da zaɓin ka hau ka tafi inda ya dace, ka tafi damuwanka, ka biya buƙatan kanka. To haka Allah madaukakin sarki ya ba mu zaɓi. Don haka Allah madaukakin sarki da ya baka zaɓin nan, ya kamata ka bambance. Ba wai da aka ce sallah za ta hana ka alfasha da munkari, in ka zo yi za ta kama ka ta ɗaure ka bane. A'a, ba haka bane. Ba kuma za ta zo ta kame zuciyanka, ta rufe idanunka, ko ta yi ma wani abu wadda muka saba irin na mutum ya hana ka ta yadda in baka yi ba zai dake ka, ko wani abun da ya kama da haka. A'a, sallah tana hanawa ne ta yadda mene, shedan zai zama yana tsoron ka. Kaga shedan, kai kuma a matsayinka na mumini, in shedan bai kusance ka ba, to dama abun da kake fata, abun da kake so shine ya zama na cewa kai dukkan abun da zai kusanta ka da Allah madaukakin sarki, to sai ya zama na cewa ka kuɓuta. Dama da gangan ba za ka aikata sabo ba, to kuma shaidan bai kusance ka ba, to kaga sai ka tafi cikin rayuwanka, ka tafi yadda rayuwanka cikin kwanciyar hankali. Muna fata Allah madaukakin sarki ya ƙara mana tawfiki kuma ya ba mu daman aiki da su waɗannan hadisai masu girma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
يحيى الذي بالهدى للدين قد أحياها لدى اليمانين في سهل وفي وادي.
إلى الإمام إلى الحق سمي الهادي، الله يحيى حفيد النبي.